Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka, idan dai baku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda a wannan rana Mustapha ya tashi da gagarumin farin ciki, kamar shekara 1 ne zuwa 2 yake neman admission daga Jami'atul Madina a ƙarƙashin tallafin gwamnatin jiha. Kwanaki ne aka kira su suka yi interview ƙarƙashin jagorancin hukumar tallafawa ɗalibai ta jiha, wato Scholarship Board. Bashi da kowa, bai san kowa ba, illa iyaka ya dogara da Allah, duk wanda kuma ya dogara gare shi kuwa zai isar masa. Sai gashi cikin hikimar Ubangiji Mustapha ya kasance daga cikin masu nasara a cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da shi, yanzu kuma shirin zai dora. Malam Ahmad ya shiru yana sauraron sa, wani hanzari ba gudu ba Mustapha. Ina muke da kuɗin tafiya ƙasa mai tsarki, ballantana fa hidimar karatun nan. Shekaru 5 ba abun wasa bane ba. Gwaggo ta ƙara da cewa maganar malam abin dubawa ne Mustapha. Tankan ya furta wani abu, Muhammad ya carab yana dariya ya ce, "Baffa, gaskiya mana na kasa ganin farin cikin ka kai da Gwaggo. Ai komai da komai na ɗawainiyar karatun yaya Mustapha a hannun gwamnatin jiha yake, ita ce ta ɗauki nauyin komai da komai da ka sani." Malam Ahmad ya shiga sanya albarka. Wannan ƙasa mai tsarki fatan kowane musulmi ne ya ziyarce ta. To Allah ya sanya albarka, Allah ya saka waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar ɗan nan. Haka rayuwa take, komai lalacewar al'umma baka rasa masu riƙo da umarnin Allah. Fatan dai komai bawa zai yi, ya yi shi da kyakkyawar niyya domin Allah. Ya fuskance shi da nasihohi masu nagarta. Ka sawa zuciyarka ka fita yin jihadi ne, abin nufi zaka fita neman ilimin da zai amfanar da al'ummar ka duniya da lahira. Ka saka wa zuciyarka taƙawa a cikin dukkan al'amuranka. Ita ma Gwaggo ta saka albarka a cikin lamarin, sai dai ƙorafinta Mustapha zai tafi ya bar su tsawon lokaci. Ya shiga lallaci. Domin ganin Gwaggo ta damu ainin, a duk inda nake kin san dai ina tare da ke Gwaggo. Babu wani abu da zai faru sai alkhairi, ballantana ma kwanakin da suke gudu kamar yau ne sai ki ga zan dawo cikin hikimar Ubangiji. Fatan dai ku taya ni da addu'a a samu abin da aka je nema ya kuma kasance mai amfanar mu ne duniya da lahira. Abin ya zo wa Nana a bazata, duk da cewa ta yi matuƙar farin ciki da wannan ci gaba da yayanta ya samu. Hakan bai hana ta shiga damuwar nisantar ta da zaye ba. Har ma shi Mustapha ya gano hakan, ko da yake shi ɗin ma ƙarfin hali ne ya shiga lallashinta. Idan har zan ganki cikin damuwa, zan kasance cikin rashin sukuni ko da na tafi ne. Safiya, ina ƙaunar ki tun kan ki san kanki. Banda neman ilimi wajibi ne a bisa dukkanin musulmi. Wallahi babu abin da zai raba ni da ke Safiya. Amma idan muka yi haƙuri sai kiga komai mai wucewa ne. Ni dai roƙona gare ki, ki riƙe amana ta, kada ki yaudare ni Safiya. A duk inda nake ina tare da ke, babu wata ƴa macen da zan iya dubawa bayan ke Safiya. Don haka ki min wannan alfarmar, ki riƙe amanar da na danƙa miki. Ina jin kin fahimta ko? Ina da tsananin kishi Nana, zan yi matuƙar takaicin kasancewarki da wani. Ga Ahmadu nan da ƴan uwana su kaɗai na aminta da su. Bana fatan in ji ko in ganki da wani. Iyayenmu sun riga sun shaida ketawa ce Nana. Zan iya fuskantar kaina cikin wani hali. Yayin da na rasa ki Safiya, ki dubi girman Allah ki riƙe amanar da na danƙa maki. Kan tana duƙe tana sauraron shi, zuciyarta duk babu daɗi, ta yi sanyi ta ce, Yaya Mustapha, kana zargin ko kuma shakkun ƙaunar da nake maka ne? Haba Yaya Mustapha, a duniya ka taɓa ganin wani ɗa namiji da na taɓa tsayawa da shi da sunan kalmar nan ta ƙauna? Ai ina jin babu. Kai shaida ne akan hakan. Bai kamata ka zarge ni ba. Ya lura kamar maganar ta mata ɗaci. To ki min afuwa Safiya, ɗan adam azaji ne, abin da kake so shi kake kishi, amma ba wai ina nufin ina zargin ki da wani abu bane. Ki fahimta. Nana ta ɗan gaɗa mashi kai, da ƙyar ta iya daurewa ta ce, to kai kuma wani alƙawali za ka yi min yaya Mustapha? Murmushi ya dan ya fahimce ta, na miki alƙawalin tsare kaina Nana daga dukkan wani farmaki da za a ka mini. Bata fahimce shi ba. Nana, har yanzu akwai ƙuriciya a gare ki, abin nufi babu wata ƴa mace da ta isa ta shiga tsakaninmu ballantana har ta iya samun gurbi a zuciyata. Murmushi ta ƙara yi kan tana sunkuye. Alƙawari fa, alƙawari kaya ne Nana. Na aminta na kuma ƙudiri aniyar ɗaukar wannan gingime man nauyin a tsakar kaina har Da nuna kan nashi. Dariya ta yaya Mustapha, shi ma ya ce na Safiya. Ya ci gaba, shekaru 5 zan yi don neman digiri a fannin shari'ar Musulunci, wato Islamic law. Sai dai akwai hutu da ake bayarwa idan mutum ya kai tsakiyar karatunsa, wato kamar shekaru 2.5 masu zuwa. Za ku sa ran ganina a lokacin. Safiya, kin kammala karatun ki tun da yanzu kina SS1 ne. Sai kawai Baffa ya ɗaura ma aure. Na san ban da halin tafiya da ke, amma zan iya yin ƙoƙarin samar miki gurbi a makarantar game da sakandare zuwa lokacin da zan kammala karatuna. Safiya kunya duk ta bi ta baibaye ta, ita dai tana matuƙar jin nauyin wannan kalma, wato aure. Babban magana. Shirye-shiryen tafiyar su Mustapha ya kan kama ma komai zuwa za su dage duk wani abu da ya kamata a gama da shi ta fannin karatunsa, sai kawai jiran tafiya. Kusan ko da yaushe sukan kasance da Nana, yana ƙara kafa kansa a zuciyar Nana, ko da yake tuni daman ya riga ya gama kafuwa a zuciyar Nana Safiya. Kwana ɗaya ya rage su ɗage a daren kamar ba za su rabu da Ahmadu ba. Mustapha ya nuna matuƙar damuwar rabuwa da Ahmad. Ahmadu ne ma yake ƙara mishi ƙwarin gwiwa, duk da cewa shi ma ƙarfin hali ne, amma rabuwa da amini kamar Mustapha lalle wani babban lamari ne da ya shafi rayuwarsa. Hakanan Muhammad da Nazifi da sauran 'yan uwansa duk dai cikin damuwar suke, balle fa Alƙasim ɗan gidansa. Ita kam Aisha kuka take, yaya Mustapha zai gudu ya bar su. Khadija ce kaɗai mai ɗan ƙarfin hali, ko dan ta ɗan fi su Aisha wayau ne. Ita kanta Inna Halima ta ji tafiyar. Ko da yake ta yi matuƙar farin cikin samun ci gaban da ya samu. Haka suka yi sallama tana mashi addu'a da fatan alkhairi. Mustapha kamar ba za ya tafi ba, jiya ke wani abin zai samu innar dalilin rashinsa. O, sanin gaibu sai Allah. Haka inna ta tilasta shi amsar 'yan kuɗaɗen da ta haɗa mashi ba don son ran shi ba. Sallamar su da Nana kam abin gwanin ban tausayi, da haka suka yi sallama. Malam Ahmadu Muhammad da kuma Ahmadu ne suka yi mashi rakiya zuwa filin tashi da saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano, wato Aminu Kano International Airport. Misalin ƙarfe 5 daidai na yammacin ranar, Mustapha da abokanan karatunsa su bakwai suka bi Saudi Airlines zuwa ƙasa mai tsarki, daga nan kuma za su wuce garin Madinatul Munawwara. Rabuwarsu da Mustapha ashe ba abu bane mai sauƙi, domin ta kasance cikin rashin sukuni, duk da cewa Nana yarinya ce mai kawaici, amma sai da ta gaza danna damuwarta, ko da yake ita kanta Inna Halima tana cikin kewarsa. Mustapha ɗa ne na ƙwarai, dole ne a kewarsa, abinda Inna take yawan faɗi kenan. Ga Malam Ahmadu, ashe shi ma rabuwarsa da Mustapha ba abu ne mai sauƙi ba. Kullum zancensa Mustapha, Mustapha, yau kwanan shi kaza, yau satinsa kaza, har gashi ya ta samma watanni, amma kuma kwanakin na nan raɗawa ƙwanyar Malam Ahmadu. Ita kam Goggo da su Nazifi da sun yi mata wani ɗan kuskure da yake akwai ƙuruciya a kansu. Kaji ta fara mitar da Mustapha yana nan yaushe zai mata haka. Mustapha da har hidimar gida yake taya ta, Mustaphan da baya ƙaunar ganinta cikin ɓacin rai. Malam Ahmadu ya dubi mai ɗakin sa Habiba, ni fa kewar yaron nan ta ishe ni, anya ko zan iya bari waɗannan shekaru. Mustapha ya ɗebo ta da zafi, bai sani ba zai sa mu iyayensa cikin wani hali. Kai, ina jin idan banda ƙasa ce mai tsarki, da babu ta yadda zan yi amince da karatun nan. Gwaggo Habiba ta dube shi da karayar zuciya, bari dai malam, rashin ganin yaron nan yana damuna. Ana Ahmadu ya yi sallama kamar yadda ya saba yakan zo ya gaishe su, wani zubin ma har ya yi musu alheri. Ya saki murmushi, ban yi zaton samun ka ba baffa, yau kun tashi da wuri ne Ahmadu. Kai dai bari, ina nan jiki babu ƙwari, kewar abokinka ta ishe ni. Mustapha ya tafi ya bar mu da kewarsa. Ba zan ƙara saka Mustapha a idona ba har sai bayan wasu shekaru. Ahmadu ya ɗan yi murmushi, a yi haƙuri baffa, shekaru 5 kamar kwanaki 5 suke ga mai yawancin rai. Gwaggo ta katse shi. Ahmadu, abokinka kafiya gare shi, karatu wani iri ne wanda ba za a yi shi a garin nan ba. Wai har sai ya tafi nisan duniya. Ni fa ina tsoron kada wani abu ya same shi. Gari babu uwa ba uba. Ai akwai Allah da manzansa wanda su ne kuma gatan kowa. Ki bar damun kanki Gwaggo, babu wani abu a tare da Mustapha sai alkhairi. Domin dai Mustapha na ƙwarai ne mai jin kan iyayensa, ilimi kuma da kike gani Gwaggo, Manzon tsira ma ya umarce mu da mu neme shi a duk inda yake, ko da a birnin Sin ne. Bai gushe ba sai da ya sanyaya musu zukata. Ko bayan tafiyarsa al'amura da dama sun sauya daga kowane ɓangare, musamman ɓangaren Nana. Babban abin da ya ɗauke hankalinta ma shine karatu, ta mai da kai ƙwarai da gaske, tana fatan sanya yayanta farin ciki da kyakkyawan sakamakon da zai riske ta da shi.
Don haka take daɗa mai da hankali ta ɓangaren karatunta. Hakika Mustapha ya taka babban matsayi wajen ginuwar karatunta. Shekara ta zama kwana ga mai yawancin rai. An wayi gari Mustapha ya cika shekara ɗaya cif da tafiyarsa. Al'amura sun sauya ƙwarai da gaske. Hasashen Nana ya zama gaskiya, tallafi da taimakon da 'yan uwan mahaifinta suke ba su ya gushe, kamar yadda ta tsammani tun da fari. Babu mai iya ko ziyartar su, ballantana ma su san halin da suke ciki. Idan kuma su sun ziyarce su, fuskar shanu ake musu, ba don kwaɗayi ba sai don cika umarnin mahaifinsu. Wannan ce ma ta sa daidai da Alƙasim da bai san inda yake mishi ciwo ba, baya ƙaunar ya ziyarci gidajen 'yan uwan mahaifinsa, balle fa ɓangaren dangin mahaifiyarsa. Babban katanga ga rayuwarsu shi ma babu shi, wato Mustapha, duk da cewa Malam Ahmadu na bakin ƙoƙarinsa. Matsalar dai shi ne matsalolin da suke gaban shi ya yi fi ƙarfin samunsa. Ga ɗawainiyar marayun Allah, mai tallafa mishi babu shi, don haka matsaloli suka yawaita. Duk da dai cewa Inna Halima na bakin ƙoƙarinta, amma kuma samun nata ya gaza ɗaukar nauyinsu. Lamarin ba a cewa komai sai dai rufin asirin Allah kawai. Ga matsalar lalurar Aisha, kullum cikin zarya zuwa asibiti suke. Magani kama ko da yaushe cikin shan shi take. Dalilin kenan da yasa kuɗi ba su ajuwa a gurin Inna Halima. Kai, rayuwa dai ta sauya musu ƙwarai da gaske, musamman da yake cinikin ma ya ɗan ja baya ba kamar da ba. Inna Halima ta zugum tana nazari a dangane da lalurar Aisha, tabbas ba za ta iya ɗaukar ɗawainiyar lalurar Aisha ba. Kuɗaɗen magungunan da take amfani da su kullum sai hawa suke, ga matsaloli nan barkatai waɗanda ba za su iya ƙidayuwa ba. Inna ga tankaɗen na gama, bata ji ta ba, ta ƙara da cewa, "Inna, tunanin me kike yi ne?" Ɗagowa ta ta dube ta gami da ɗan jan gajartaccen tsaki. "Ban je ki ba ne, Nana." Ta samu waje ta zauna. "In ce ko ba wani abu ne ya faru ba, Inna? A 'yan kwanakin nan ina yawan ganin ki cikin damuwa." "Babu wani abu, Nana." "Inna, kar ki rufe min dan Allah, ni na san akwai matsala." Ta tsaye tana nazarin kalamanta. Nasihar Mustapha ta tsaya mata a zuci, ta inda sam yanzu ba za ta bari Nana ta san matsalolinta ba. Ko don samun ingantuwar rayuwarta kamar yadda ya shawar. Ana mai kwakwa sai da ta matsa Inna ta buɗa mata damuwarta. Ta shiru na wani lokaci alamar tana nazari, sannan ta ce, "Inna, ki haƙuri ki gafarce ni. Na daɗe da sai in miki wannan tambayar, amma sai in ji nauyin hakan. Inna, wai shin baki da ƴan uwa ne?" Kai tsaye ta bata amsa, "Ina da su mana, Nana. Ke ma kuma kin san su." "Inna, baki fahimce ni ba. Ni ina ganin cewa kamar ba jininki ba ne saboda halin ko in kulan da suke nuna miki. Inna, tun bayan rasuwar baba, wa kika ga ya tako gidan nan? Ko a baya ma, Inna, ina lura tamkar ma ba sa ƙaunar ganinki. Inna, me yasa haka?" Inna Halima ta zugum tana nazarin ɗiyarta tare da amsar da za ta bata. Ba ta son dasa wani abu a zuciyar ɗiyarta a tsakaninta da 'yan uwanta, amma kuma zahirin gaskiya duk lalacewa da taɓarɓarewar zumunci irin na 'yan uwan mijinta bai ko kama kafar taɓarɓarewar dangantakar da ke tsakaninta da 'yan uwanta ba. "Dan Allah in nake amsa min." Ta dube ta. "'Yan uwana ne, Nana, ya za a yi su ƙi ni? Sai dai kawai yanayi na rayuwa, wani sa'in takan zo maka ta inda baka zato." Nana dai bata gamsu da amsar innarta ba. Ta ja bakinta ta tsuke, amma duk da ƙarancin shekarunta ta gama fahimtar matsayin 'yan uwan mahaifiyarta tare da su. Oh, su kuma haka Allah ya ɗora musu, ko ina ba daɗi? A halin yanzu Nana ta shiga aji na ƙarshe a babbar sakandare, wato SS3. Sai dai suna zangon farko ne a lokacin Khadija tana aji ɗaya na ƙaramar sakandare JS1. Ita kama Aisha tana aji biyar na makarantar firamare, yayin da Alkasim yake aji uku shi ma dai a firamaren. Rayuwar Nana ta sauya ƙwarai da gaske. Kyanta ya daɗa bayyana, ta daɗa hankali da wayo. Ga gogewa da ta yi, irin gogewar da ilimin addini da na zamani. Babu dai wani saƙo daga Mustapha tun bayan tafiyarsa saboda ƙarancin hanyoyin sadarwa. Sau ɗaya ne ma a shekararsa ta farko suka samu saƙon wasiƙarsa ta adireshin makarantar su Muhammad. A halin yanzu kuwa tuni ya kammala ma ya wuce makarantar share fagen shiga jami'a. Shi ko Nazifi tare suke tafiya a karatu da Nana, shi ma bana ne ya shiga SS3. Nafi'u kuma yana bayan su, yayin da a bana ne Habibu ya shiga aji na huɗu a firamare. To haka dai rayuwa take tafiya, babu laifi, illa iyaka yaran sun ba da himma da ƙwazo a cikin karatunsu. Idanunta ya ciko kamar za ta yi kuka a lokacin da take duban shi Amadu. "Kai ma guduwa za ka yi ka bar mu? Haba Amadu, ga ya Mustapha shiru ba labari."
Ni dai da kayi zaman ka kayi karatun ka ana Amadu. Ya dube ta da ƙwarin gwiwa. Babu komai Nana, kar ki samu damuwa a dangane da al'amuran Mustapha. Domin lafiya an ce ita kaɗai take ɓuya. Mustapha yana nan lafiya, yana gudanar da karatun shi yadda ya kamata. Akwai wani ɗan uwan yayan abokina yana harkokin business ɗinsa tsakanin Kano da Jidda, ya bayyana min sun haɗu da shi a garin Madina cikin masallacin Manzon Rahama. Har ma yana bashi saƙon gaisuwa, sun rabu ma akan zai bayar da saƙo a kawo gida, amma kuma Allah bai yi haɗuwarsu ba saboda tafiyar gaggawa da ta same shi zuwa birnin Jidda akan dai harkokin kasuwancin nasa. Wai ko kaya ne aka samu matsala wajen awon su, amma Mustapha na nan ƙalau cikin kuma ƙoshin lafiya, don haka ki kwantar da hankalinki. To amma Ahmadu, me yasa zaka tafi ka bar mu bayan kana ɗebe mamu kewar yaya Mustapha? Murmushi ya Safiya ta yayanta bayan ko yayan ya bani amanar nanansa. A to gaskiya ne Ahmadu. Ya ce na nake haƙuri, dole ce za ta sa in tafi in bar ku, babu Mustapha babu ni. Na san abin ya yi yawa, to amma Nana na daɗe ina jiran wannan dama amma na rasa saboda rangwamen galihu. Kin san yadda ƙasar tamu take, to cikin ikon Allah sai ga kawuna ya ɗauki ɗawainiyar komai a dangane da karatuna. A halin yanzu ma na samu admission, abinda ma na riga na fitar da shi daga rai. Ko da yake bawa bai kyautu ya fitar da rai daga rahamar Ubangiji ba, domin shi mai iko ne akan komai. Gaskiya ne Ahmadu, Allah ya saka wannan kawu naka da alkhairi. Ahmadu, ka ji daɗin ka, ni kam ina burin hakan, in ga cewa wani nawa ya damu da ni har ma ya san da zamana. Mun rasa wannan gatan Ahmadu, ta sa bakin gyalenta tana share hawayen da ya zubo mata. Jikinsa ya yi sanyi domin ya kwana da sanin matsalar Nana ta kowane ɓangare. Ki haƙuri Nana, wani zamani ne Allah ya kawo mu, sai dai haƙuri kawai. Mutane ba su yin riƙo da zumunci, ballantana su tallafa wa wanda suka daɗe ko kuma suka ɗare shi. Sai dai fa idan cewa kai ma ɗin wani ne. To a nan ne fa za ki ga rawar jiki, so ake ma a hidimta maka bayan ko baka da buƙatarsa. Wato jari hujja ya kafa a zukatan mafi yawan rinjayen al'ummar wannan zamani. Mun saki kyawawan halayyar da musulunci ya zo mu da su, mun shiga kwaikwayon al'adun Yahudu da Nasara. Gidan kowa ne na nake haƙuri, ki bar damun kanki akan wannan matsalar. Na gode Ahmadu, babu kuma haka rayuwa take. Wani gari ne kawun naka yake? Ina ne kuma za ka yi karatun? A Katsina yake, a can ne ma ya nemo min admission a jami'ar Musulunci ta Katsina, wato Alƙalam University. Kai madalla Ahmadu, Allah ya sanya albarka a cikin lamarin. Ina son in ga matashi mai aƙidun musulunci. Kai da yaya Mustapha aƙidunku guda ne, sai dai fatan Allah ya muku jagora. Har ciki sai da ya shiga suka yi sallama da inna, ya kuma yi musu bayani kamar yadda ya saba, ya kuma ɗora da alkhairi. Daga nan ya wuce gurin gwaggo su yi sallama, ko da yake ya san Baffa baya gida, amma zai yi lalube shi a can wajen aikinsa. Misalin ƙarfe 5 da 'yan daƙiƙu na yammacin ranar Asabar, Nana Safiya da ƙawarta Asiya Idris ke tsaye a titin sabon titin Mandawari, gaba kaɗan da manhajar Tal'udu, akan hanyar su ta dawowa gida daga walimar sauka Alƙur'ani mai girma da 'yan ajinsu suka yi. Asiya babbar ƙawa ce ga Nana, kusan dukkanin faɗin makarantar su bata da kamarta, musamman da yake ita ba mai jaye-jaye ba ce, balle fa magana ma sai tsada take a wurin Nana. Haɗuwar jini ce da kuma halayyarsu da ta zo ɗaya yasa suka ɗinke da Asiya. Nana ce ta fara mita, ni fa Asiya na gaji da jiran gawan shanu. Tunda dai mota ta ƙi zuwa, mu ƙarasa gida da ƙafa mana. Ta dube ta gami da buɗe ido. Ni gaskiya Nana ba zan iya ba. Ba kuma ba zan iya ba ne ba, ina gudun kada mu dare. Ta tsare ta gami da ɗan hararta ta ce, ke dai ki ce son jikin nan naki ne ya motsa, idan ban da haka ina wani tafiya a nan. Nana ta daɗa ɗan waige-waige ko za ta hango masu mota, kawai sai ji ta yi ƙu an ci taya a gabanta. Ta razana, bata sani ba ta shiga hurumin ababen hawa ne. Asiya na gefe ta dafa ƙirji, Nana, ta faɗi a tsoraci. A daidai lokacin ne mamallakin haɗaɗɗiyar motar ya buɗe gilashin motarsa rai a ɓaci, ko da yake daman ɗan takife ne, yana shirin zazzaga mata bala'i. Ya arba da 'yar matashiya kana kuma kyakkyawar yarinya. Tunaninsa ya sauya, kai zuciyarsa ma ya ji ta yi mata afuwa. Wani abu ya ratsa ɓargo da ƙashinsa. Ya kalle ta sama da ƙasa yana wani ɗan murmushi. Ban ji miki ciwo ba ko? Ta tsargu da shi sai kawai ta ce, baka ji min ba, kai haƙuri don Allah. Kallon nata dai ya ƙara yi. Wannan karan irin na ƙurillan nan. Babu komai 'yan mata, shigo in rage muku hanya.
A'a, mun gode, ta faɗi a daƙile yayin da ta janye jikinta. Ya mai da kallon shi ga Asiya. Yi wa ƙawarki magana na rage maku hanya. Ta dube shi da kyau. A'a, mun gode fa malam. Baka ji ba abin da ta ce? Ni kuwa na ji. Amma kuma ni ƙauna ce ta sa nake son ku shigo. Mun gode ɗin dai kamar yadda muka ce, a cewar Asiya, yayin da Nana ta banza da shi ta ɗauke kanta daga gare shi. Laliban mota kawai take. Ya tsira mata ido kallon ƙurillan nan da yake mata. Dagowar da za ta yi suka haɗa ido, ya sakar mata wani malalacin murmushi har da limshe ido. Tsaki ta ja, Asiya na tafi sai kin taho, ba ta yi cikakken taku 5 ba. Asiya ta bi bayanta, shi ma ɗin ya rufa musu baya. Yana tafiya a hankali cikin motarsa. Ko da ta fuskanci haka sai kawai ta yanki kwanar mazaunar Tanko ta miƙi hanyar da za ta sada ta da ɗan ɗago. To a nan ne fa suka ɓace mishi ɓat kafin ya wani kyakkyawan motsi ya neme su. Gaba ɗaya ya neme su ya rasa. A sashen amarya yake, don haka da isarsa gida ya danna ƙaraurawa. Amaryarsa Sahaila ta iso cikin yauƙi da yanga. Ta ci ado da riga da wando na jeans. Ta yi kyau ƙwarai da gaske, amma hakan bai wani burge Abdul Nasir ba. Ta gabatar mishi da duk abin da ya dace, nau'in abinci kala-kala irin cimakarsu ta masu kuɗi. Sannan ta zauna a gefensa. Abdul, ya ofis? Kau da kai yayi, baya son yin magana. Ban jin cin abincin nan, ki haɗa min kofi. Ya kautar da maganar da tambaya, bata damu ba, ta san abinta, kila halin ne ya motsa. Cikin ƙanin lokaci ta gabatar mishi da ruwan kofi. Baya son karambani, ta sani sarai, sai kawai ta tsaya a ruwan kofin ba tare da ta ƙara mishi tayin wani abu ba. A iya sanin ta dai ruwan gahawa ba abinci ba ne ba face abin buɗe ciki. Shiru na wani lokaci yana nazari kamar ma ya manta da ita a falon. Bayan ko ita ce ‘yar da take kan shanawarta, ya san ma tana yi tuni. Ya riga ya yi nisa a tunanin Nana Safiya. Baka ji ba ne Abdul, ta faɗi rai a ɗan ɓaci. Ba na son hayaniya ne, ki ƙyale ni kawai. Miƙewa ta, na tafi, sanda kai ra'ayin magana na dawo. Kafin ya ce wani abu tuni ta ficewarta, tsaki ya ja sakamakon damun shi da tai, sai kuma ya bi bayanta domin ‘yar lela ce. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura bai a cika birnin kaki fatan alkhairi.